Kamar ya na ji ƙanshi. Abin da na sa ka min kenan? Tun ɗazu na sa ka ɗora girkin, amma baka ɗora ba sai yanzu ma ka ɗora?
Allah sarki, a sha na ce kin ga nai ta nema, nai ta nema ba samu ba. Kawai da kyar Allah ya sa ma na gani ashe na bayan wannan galan din shin na kunna ma na saka.
Ka tashe ni ka ce in baka ashana, ban baka ba?
Allah sarki, kin san idan mutum yana bacci ba so a tashe shi, kuma musamman ma ke da kin kwanta ana tashin ki sai ciwon kai, shi yasa na ƙyale ki na ce bari in barki ki huta. Ni duk abin da ya kamata a yi.
To wai ma tukunna, dafa duka na ce ka dafa mu?
Na ga ke ne ai baki da abincin da yake dafa duka, kuma na ga baki za a yi, kin ga baki kuma sai girki irin na gidan miki ai, shi yasa na musu dafa duka, abin da kike so shi ma dole shi za su ci.
To yanzu ina kifin?
La tun ga gashi na jika. Ne da na ga kuna yi. Na dan sa masa ruwan dumi saboda ya dan sake sai in gyara. Kin gani? Wallahi bargi ne mai kyau, na san ki da san bargi.
Haka ake jikon kifin?
A to ai ruwan dumi na saka. Wallahi bargi ne. Wallahi.
To maza maza, na baka minti 5.
To.
Maza maza ka gama.
To.
Wallahi kar ka kuskura ka haura minti 5. In ka haura minti 5 wallahi rai zai ɓaci.
Ba zai ma ɓaci ban Allah yarda. Ba zai ma ɓaci ban Allah yarda.
Me ka ce?
Addu'a nake taiwa Allah ya sa abincin yayi daɗi saboda kar a ji kunya wajen baƙi.
Oh, na fita da ni.
A'a, wane mutum in ji mutuwa? Wane mutum?
Na jin ka, sarki.
Babu sauran sulhu ba tsakaninmu da 'yan tsallake. Gaban nan ina so ka gane yanzu nan yanzu aka sake dafa sabuwa. Sun kashe mana mutane, mun kashe musu mutane. Eh, amma ina so ka gane gaba yanzu aka fara ta na Bugaje. Wai ai sulhu, wallahi sai mun fara bi ta kanshi. Ka gane ko?
Ala buɗa sarki. Ai bara in gaya ma sarki. Duk wanda ya ce ai sulhu bai so zaman lafiya ba. Kai wallahi da mai da sulhun nan gara in muka fita a kawo gunduwa gunduwa mu gidanka.
Gaskiya ne na Bugaje. Kai wallahi kasan ni na Bugaje kai duk yadda kake yi, ni idan na kalle ka na Bugaje, Allah ji nake ko yau na faɗi na mutu. Ni ba ni da haushin komai saboda na tabbatar da duk wani bashin gabar da nake bi kai ne zaka bi min shi. Gaskiya ne na Bugaje.
Bara na gaya maka sarki. Ka ce mun na in ka jan duhun duhumi duhun dare bakwai da bakin ba ma guje ya sari bakar kaya zai kai bakin dan akuya saya gaba saya baya. Wallahi in na wuce sai dai abu bayan iska. Addu'a ce daga gare ka. Ba yaro in na shiga area wallahi ba kaza ba tantabara ba akuya ba dan akuya. Kana ji ko sarki? In kuma ƙara maka ba mace ba namiji, kowa na haɗu da shi kunne ɗaya kafa ɗaya, kowa ya zama musaki a areas.
Gaskiya ne na Bugaje, wallahi ni kai ni na Bugaje kafin Mubarak a wurina ina gaya maka.
Yayi daidai sarki.
Allah ka mu.
Ai ko kayi garkuwa koma gida kawai.
Wallahi.
A sarki, a sarki, a sarki, a sarki.
A ga tsiyar ku mata, ku ne ku je ku zauna ku ta bacci.
Allah. Mai gida, ya kuma nake ganin ranka ɓaci hakan nan?
Wai daga wurin taro muke. An je an yi taro, wai taron sulhu ne kawai da mu da 'yan wancan tsallaken, wai kawai wai kowa ya aji sandarsa.
Kai, alhamdulillah. Allah na gode maka. Allah ka ƙarshen wannan fitina.
To ai ke ban yadda ba.
Wani irin baka yadda ba mai gida?
Allah kai akwai sauran rina a kawa inda ni na ce ni na Allah ni ban yadda ba.
Haba mai gida. Ta ya za a yi a ce an kawo maslaha ka ce ba za ka ansa ba? Fitina fa ba ta da daɗi ba. Kana ganin saboda wannan tashin hankalin da ake yi yasa yanzu ko zumunci mai kyau fa ba ma yi daga ni har kai. Ko gurin su inda ka je ka gaishe su yanzu rabon da ka je tun yaushe. Me ya hana ka zuwa? Saboda wannan abu da ake ta fama da shi ba za ka iya zuwa can ba, sannan kuma su ma 'yan can ba za su iya zuwa wannan yanki ba. Gaskiya mai gida ne ina ganin wannan ba abu ba ne mai kyau.
To yanzu shi kenan ran zuba dan kama ya tafi kenan a banza. Eh. Zoman nan fakaransa ne ya kama amma suka daba masa wuka a baya.
Fitina wallahi Allah ya tsine mai tada fitina a rayuwa. Kai gaggawan tuba ga Ubangijinka.
An samu mun ruwa ma dan sha ko na ƙara jin sanyi a zuciyata. Wa'azin ki gaskiya mai ƙarfi ne.
Ko kai fa mai gida.
A wallahi in ka aure mace mai wa'azi Allah ya kai.
Ana ji daɗi, to bara mu ɗebo maka ruwa.
Yawwa yawwa, karama kan lahuwa ai kai. Kai.
Na?
Na manta ban gaya maka ba.
Me kuma?
Maganar da kuɗin da zaka ban zan je Jos.
Tun ɗazu ina cikin ɗaki har na shiga ban ɗaki ne wanka na fito, duk ba ki gaya min ba sai da na fito zan fita. Me amfanin haka?
To ai ne na ga manta ne.
Kina maganar zuwan ki Jos ko? Kina ki tabbata nan gidan ba gidana ba ne, haya miki. Yanzu muna kwanakin dab da karɓan kuɗin haya yana zuwa. Dan kwanaki kaɗan ne ya rage. Yanzu ana samun an ƙara kwana ɗaya ba zai ita ba. Kin san mutumin nan ba haƙuri ne shi akan kuɗi ba. Abin da nake so in gaya miki shine ba zan kai kaina inda Allah bai kai ni ba. Maganar zuwan ki Jos babu shi.
Gaskiya ba zai yiwu ba. Haba mai gida, ƴan uwana ne fa gabaki ɗaya kowa zai zo a haɗu, kuma sai ka dinga maganan wai ba zan je ba. A'a.
Kin ce yayar ki tana da ciki, ki bari in Allah ya sauke ta lafiya. Sai a haɗa da zuwa barka da dubiya da ganin dangin naki duk aji a gansu.
Mai gida fa gaskiya fa zan je. Yauwa, dole ka samo kuɗi ka bani.
Ba zan miki ƙarya ba. Abin da zan iya shi zan yi. Ba zan kai kaina inda Allah bai kai ni ba. Ina nan ba na duba na gaba da na bayana nake duba. Alhamdulillah. Ba zan yi abin da dan burge ki ba in takura kaina ba zai yi ba.
Ni fa sai ka yi gaskiya. A'a ba. Kullum kai kenan cikin babu.
Ba dai ban da shi ba, amma ki rinka tunani hannayenki daidai ne?
Kwarai kuwa daidai.
Allah bai halicce su daidai ba.
Kawai dai akan na ce ina so a bani kuɗi. Ka nemo ka bani. A to, ban san babu ba.
Dan kawai in burge ki a cikin gidan sai zo na ƙarya. In fita ana taranar nan layin ba zan bi ana bi na bashi, can gangare ba zan bi ana bi na bashi. Ki bar ni in zaga in yawo kowa in zanna da kowa lafiya. Kin ji ko? Haka ake rayuwar zaman wani a gidanku? Shi kenan saboda zamani ya zo ba za ku yi koyi da magabatan ku ba. Ƙawaye suna kai ku suna baro ku, su zuga ku ku dinka yawo a titi kamar rake. Ba kwa son a gaya mun gaskiya. Da an taɓa ku ce wai abin da aka yi wancan ni ma sai an mun. Mijin wancan da mijin wancan ƙarfinsa ɗaya? In ba mijin ki ba da shi mai gida Allah ya hore Allah ya buɗe ki shi da yake ga Allah addu'a da yake Allah ya tausaya muku ya bayar abin da baki tunani ba ma ya miki. Dole a ce dan talaka yana kai kansa inda Allah bai kai shi ba, wallahi abu duniya a hankali.
Za fa ka yi fa mai gida, ka da ka same ni.
Kin banza aikin wafi. Kawai mata shikenan babu babu a basu a basu yanka kai na yanka ne ya zama kuɗi ɗaukan baki.
Malam Ibrahim.
Malam Mudi.
Malam Ibrahim sarkin yaƙi.
Kwana biyu.
Wallahi muna nan.
Ya gida? Ya jama'a?
Alhamdulillah lafiya kalau, wala lafiya kalau.
Ai gwara mu zauna don magana tamu tana buƙatar.
To da ina da uzuri.
Ka yi haƙuri mu.
To shikenan.
Kai. Kwana biyu Malam Mudi.
Wallahi alhamdulillah.
Ya hidimomi?
Wallahi alhamdulillah.
Dama ina ta cewa zan same ka mu zauna.
Ikon Allah kuma sai gashi kace Usman haɗu a hanya.
Wallahi tallahi wai nace ka san abin da yake gewaya a gari kuwa?
A'a wallahi ban ji ba sai ka gaya min.
Wato zance ne yake ta gewayawa a gari. Gaba ɗaya kai ka ma zama mijinta ce. Ba a ganin ka a waje, kullum kana gida. Duk abin da matarka ta ce, in ta ce da nan ka zauna sai ka zauna, sai ta ce ka tashi sannan za ka tashi.
Ikon Allah.
To ni kuma a matsayina na aminin ka nace lalle lalle wannan magana tunda tana gewayawa zan same ka mu tattauna ta mu jiya za a yi.
To ga min laifin hakan.
To ai namiji.
A'a a'a, ga min laifin hakan, ga min laifin hakan.
Amma na ka yi yawa kullum kana gida kamar kai ne mata.
Eh, da na koma gidan kuma gaba ɗaya sai nake fitowa an ce taimaka min da abin da zan ci. Ni fa bana ciki da munafurci. Ai ban san ka canza ba.
Ai ba munafunci bane, shawara ce.
Ban san ka canza ba. Da nake ta kici mugun gamo, ashe mugun gamo muka yi.
A'a, saurara mana a mai ɗaukar a matsayina na abokinka amininka, duk inda na ji labarin da ya shafe ka zan zo in same ka da magana in gaya maka.
A'a, wannan munafurci ne. Wallahi wannan munafurci ne.
Ba muna a.
To ai mutane ba sa gane wani abu. Ai idan ka ga zama duk mutumin da suke zaman lafiya da matarsa, in ba a jin tana kai karansa ko kuma yana kai karanta, sai ka ji an ce a gidansu ana ce ina ai daɗi miji ce. Shi kuma a gidansu sai ka ji an ce ai ta shanye shi. To daɗin zama ne. Ni ba na son munafurci. Matata ne ina son kayana, sannan kuma kai ni ba ma mijinta ce bane, ni mijin kanta ce ne ma. Yanzu ma haka wallahi kai na ta yi.
To ashe maganar mutanen ta tabbata da ta ce gun boka ya ta kai ka.
Kai ka san su, kai ma ka san su. Ni wallahi in ma in ma asiri ta yamma ta yi daidai Dan tana so na ne ta min asiri, saboda haka ni ba ma mijinta ce ba ne, kanta ce ne.
Ga maganar da yanzu ta Yanzu dai ba za ka gyara ba dai kenan.
To me abin gyara ciki? Sake ta?
A'a.
A to shikenan, zuga ka raba sunna manzo Allah.
A'a.
A raba sunna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Raba sunna.
Ban isa ba, ban isa ba, amma dai magana gyara, ai dukkan namiji ya fita a gan shi ya dawo gida ana marmarinsa, ba kullum kana gida a zaune ba.
To.
Waye matar kai da ita?
To ƴan sa ido, to ƴan sa ido. Ku je ku ta yadawa ku ce na zama mijinta ce. Ai bari ka tana guda ɗaya, kuma ni na yarda ta juya ni san ranta yanzu ma aiki na ta yi. To saboda haka bana ciki da munafurci. Duk abin da jama'a za su faɗa su faɗa, inda akan matata ce ina son kayana. Ni ba ma mijinta ce ba ne, ni mijin kanta ce ne.
To yanzu daga gyara kayanka sai ka tashi kana faɗa.
Yawwa.
Yaushe ne mutum kana kayan dako ka ɗauki ƙarfe ma keke ka ɗora ka faɗa rabi a hannunka? Da an gaya maka wata magana mana wanda ƙida za ta maka amfani.
Ai kai surutan ka kawai jin su nake, wani lokaci su amfani, wani lokaci ba su da amfani.
Da Allah ka zuba da wannan. Banda wannan magana, yanzu mai dawa kai ta karan karafa a kafaɗa, rabi a kafaɗa ka rabi a hannu, kana yawo kana baza hanya, guraye da bai duka ta tare ka zuba da banzayi kawai da gurin banza ne da wannan kayan abin da bari baka da kwabo.
Ka tsammanin kowa mace ne ka wanka, eh, kariyar da take jikina ita zaka ce in aje.
Da Allah gudu ka yi kuɗin kai kallo, ka nemi kuɗi kai maganin abin da zai jigiman zai same ka. Oh kai hawa mai dawa.
Gaskiya ne, shi sanya kai ma da ka tara kuɗin na ga kai ma kana cin su ko?
A'a.
O mutumin da ka wai kunkuru shi zai wa bushiya kafa. Kai da ka tara kuɗin a ina ka ji su? Kawai tara su kake yi kawai, eh.
Kai zan ci mutuncin ka yanzu la.
Gaskiya tsoho, lalle a cikin gari kuke da baki. Kai yanzu idan a dauji ka gaya mu wannan magana, Allah ne kanka ya riga rana faɗuwa.
Na ƙin je dajin. Me zai kai ni daji?
A gani ko?
Me zai kai ni daji? Mai kuɗi iri na me zai kai shi daji?
Eh, kana yawo da 'yan sanda yanzu, wannan sanda ana amshe ta in gaya maka zai gaji turus. Allah Allah, wallahi kare na shi zai take kai wuce. Allah ka ji na gaya maka.
Ai ki shiga dajin. Duk na ga maka gaskiya, za ka ga mun magana ba daɗi ba abin nan. Tsoron ka ake ji? Ba dai ina ganin abin nan ka ba, wallahi wannan sai dai a raba mun da inda.
To kai ma nan ka ga ka shiga daji ka gaya min irin wannan magana ka ji mana.
Ka karga
To a shigo dajin man a gani, a cikin gari ake wani ɗan gefe kwakiri ana wani waye Allah Allah.
Allah zai sa ka shigo cikin tarko na. In Allah da sai Allah ya sa wata rana ka shigo tarko na, sai ka ga ɗaukar ƙarfe bai tsina maka komai ba. Don gashin baki naka kaman gare na. Ni za ka zancen banza. Kana wani cika baki kana wani faɗi. Kai ba don da Allah sa abana na kasa ba.
Assalamu alaikum. Ashe kina ciki.
Amin alaikum salamu. Daga ina kake? Ka je ka shintake ba lokacin da ka saba dawowa cikin gidan nan ba.
Wallahi umma ce ba lafiya. Aka gaya min shi na biya na duba ta. Wallahi duba jikin nan. Ta ma ce in gaishe ki.
Sanni mai umma, to bana ansawa. Na ce maka bana ansawa.
Umma ce fa.
Umma. To bari in gaya maka. Kakka kuskura wallahi ka ƙara fita daga cikin gidan nan ka je gurin umma ba tare da ka sanar min ba.
Sha kurmin ki. Ba zan ma ƙara zuwa ba sai na gaya miki.
Ku ce ɗaki.
A yunwa ma nake ji wallahi ni. Ina abincin ya ba ni dan tuttuka daga kafin shiga.
Yunwa? To ban dafa da kai ba. Iya ciki na ni kaɗai na dafa abinci na ci. Ka je can gurin umman da ka je ta ɗau abincin ta baka. Au da ka je can baka ƙoshi ba?
Kuma ba ta da lafiya, ba ta yi girki ba.
To ban dafa da kai ba. Ka je can ai akwai masu garau-garau.
Shikenan ba komai. Bari in je yawon studio a nan ma na samu, in Allah ya sa an dace an ka abinci sai in dan taba.
Oh, in ka je can ɗin ma ai ya isa na ₦50 ya ishe ka.
Ki taya ni da farin ciki. Allah ya mun arziki na sai fili.
A ina?
Nan gwazarar ɗin nan jan guzar.
Ha ba mai gida, ka rasa inda zaka sai fili sai wannan ƙauyen?
Maryam, Ke da zaki farin ciki, muna gidan haya tun muna mu biyu, mu koma uku, mu koma huɗu, mu zama mu biyar. In Allah ya hore wa mutum, ai haya larura ne. Mutum yana gidan haya, Allah ya hore mara sai ki ba mai gida, Allah ya hore abin da za a gina. Ina ke ina zai ɗauka wani abin nan? Bai kamata ba wallahi.
Ni fa ko an gina fa ba zan koma ba.
Me yasa?
Ba mai gida, ni fa ba zan koma, ga 'yan uwana ga ƙawaye na, haka kawai ka ɗauke ni ka kai ni wani ƙauye ba, gaskiya.
Ba ƴan uwanki ba ne suka siya mun fili, ba ƙawayenki ba ne suka siya mun fili. Ni ne a wahala ta Allah ya hore mun na siya. Mace ba ta da zaɓi, zaman aure babu inda ba da kai ya mace ba. Ke da zaki rufa mun asiri, mijinki ya samu abin arziki, ki tiya shi da addu'a, mai gida Allah ya hore abin da za a gina, saboda zaman haya larura ne. In Allah ya hore ma naka sai ka gode wa Allah, Allah ya ba wanda bai samu ba. Me yasa ki haka? Kafa kawai suka ki safaro ba sai dan ka zuga ki saka miki huɗu barballa. Ki tsaya ki tunani, ki bi duniya a hankali. Ke da na gaya miki mu haɗin mu rufa kan mu asiri Maryam, amma ke ne mai ƙoƙarin bankaɗa mun. Haba Maryam.
Ni fa dai ba zan koma ba kawai.
Ta shikenan, ba za ki koma ba.
Haka dai na faɗa ba.
Allah ya hore mun abin da zan gina. Ba ki mamaki kuwa.
Ga amanar yaro nan na baki.
To shikenan.
Kuma ki sa masa idanu. Duk lokacin da aka ce wai ko bai kwana a gida ko kuma irin sai cikin dare ɗin nan yake dawowa, ki masa hukunci yadda ya dace.
To shikenan.
Kuma in na dawo ga Allah za mu gauraya da kai duk sanda na dawo. Wallahi a gaya mun cewar eh wai baka kwana a gida ko kuma eh baka zuwa, eh baka dawowa gida da wuri.
Allah da ma kullum na gida a inda zan rinka zuwa.
Ba ni da burin da ya wuce a ce ina da magaji a cikin wannan sana'a. To kaki ja'iri kawai sai kai ta ya mutsi nan a cikin gari.
Ka ga mai gida. Tunda an nuna masa hanyar nan an yi an yi ya bi ta yaƙi. To sai a ƙyale shi fa, idan ya gane da kansa zai dawo kuma ya bi ta.
A ai shan ko kuma ɗaukar rai in Allah da babu in dai ana yi akwai ran da zan dawo in shiga harkar farautar. Ai dama ni ne magajin ka tunda ni ɗanka na fari ni an Allah da wata zan shiga jejin.
Kai in banda kai ma sha-sha-sha ne, eh yau mu ma muka yi farautar nan muka shiga daji, ballanta ne kai yadda kake baki wuluk ɗin nan, eh duk inda kai shiga daji ba sajewa zai ba. Allah Allah da zai da zaka cika min buri na da farautar kwana muka riƙa fita da kai. Allah duhu na yi idan ba a sake ganin ka ba fa sai ba sai an baka layar zana ba fa.
Baba ai kuɗin dai Allah ba kula da maganin da kuke ba mutanen kunda, amma ni farauta kwanda abin nan a gida.
Duk yadda za a yi za mu san yadda za a nan do wallahi na da na ji kana Allah za mu gauraya. Wallahi yana shiga cikin kalgo in ga maka ba a gane ka ba. Dan da nan dabbobin nan mu gara mu da hasken mu ma in suka gan mu gudu suke. Allah yadda kai wulin ɗin nan. Eh wallahi kuma za ka daure in ga maka wallahi da ka fi kyau da dajin nan. Kyan ka farautar kwana irin da daddare ɗin nan ba mai ganin wani, wallahi ka saje ya maka cikin duhu.
A sarki, a sarki. Ala buɗa, ala buɗa.
Ya yi na gogaji.
Ala buɗa sarki.
Allah ya yi. Ban gane ba ina karnukan.
Ai da kannuka da mutane suna mota an cika ana ta cirin sarkin dawa. Da ce bari an zo gida an tafi da sarkin dawa.
Eh ka ce shikenan tafiya tafiya ta tafi kawai na gogaji. Allah amma ka sani ko ni ina so ne in baka wasiyata. Yawwa. Kawai batun gaba ne da take tsakanin mu da mu da mutanen tsallaken can kawai a batta.
Sarki a jingina gaba ai abun kunya ne. Sai a ce idan za a sai ai sai a zage ka. Sai a ce idan za a shiga jeji ne sarki za ka janye gaba.
Ƙarya ne wallahi, ba wanda zai ce wai zan ji tsoro don za a shiga daji. Ai ba a banza aka bani sarkin dawa ba. Kawai dai gani ne su musulmai ne, mu ma musulmai ne, kuma ba ta da wani amfani. Ko naman da muke samu da yan fatu da ɗan irin magungunan da muke samuwa a daji zan yi shi mu zauna, ina amfanin gabar? Eh haba na bogaji. Eh ka ce ba musulmi ba.
Gaskiya ne sarki. Tunda haka bi sarki ni ma na bi.
Ai na bogaji. Ya
Allah buɗa sarki. A madalla dai.
Ya yi na bogaji.
Yawa ka ja muka kai mu.
Kawai eh tafiya ta tafi ka gane ko?
Ai ga hanyar nan.
Ya ina duba ƙofar gidan ne ko ba.
Ha ba za mu dawo ma. Eh, ala buɗa, ala buɗa.
Yawwa, sannu da zuwa.
Ni dai sunana Malam Zax, sunana Zubairu, to saboda sha'ani na rayuwa da takaita sai ake ce min Malam Zax. To ala ayi halin dai gaskiya tun daga ran da Allah ya sa na yi ido huɗu da ke sai na ji duk duniya za ta taru a tara Malaysia, India, Cote d'Ivoire, Kwatano, Ghana, Mali, Sudan, Chadi, a tara matan nan gaba ɗaya in Allah da kuwan haɗa da na Ethiopia sai na waro ki saboda zuciya ta ke take so. Kuma na kasa zaune na kasa tsaye na ga sai ya cancanta in wani kin ga ai biyo ki ne baki sani ba.
Sannu da zuwa.
Idan na fara magana da ke kuma sai in samu iyayenki. Shine yawa shine cikar al'ada da kuma addinin ka sami yarinya ko ka daidaita sai kuma ka sami iyayenta a baka izini.
Tom, a gaskiya na ji daɗi da abin da ka zo min da shi, kuma na gamsu.
Alhamdulillah.
Sai dai in ce Allah ya bar mu tare.
Kuma na ji daɗi. Hakan da kika yi ya sa na ƙara jin ƙarfi a jikina. Kuma ki kwantar da hankalinki. Kake tunanin irin samarin nan ne yan yaudara da waye. Ni yadda nake rayuwata in na samu mace ɗaya haka fuska ɗaya ita kaɗai nake ni fa yanzu in zan haɗu da kowa ba zan ga fuskar kowa ba sai taki.
Haka ne.
Jiya fa ban bacci ba saboda kan Allah sarki. Yanzu kan in cika ki da surutu zan so in dan baki lokaci ni ma zan je gida tunda Allah ya sa na samu abin da nake nema zan sanar da magabata na kana sai a zo a sanya za a yi wadda da Allah sarki da ke kuma zan iya tambaya.
Eh, za ka iya tambaya.
Kamar yaushe kike ga zan dawo?
Kar ka damu, ai ni kullum ina gida. In dai kaga bana gida to gaskiya ina makaranta, saboda ba inda nake zuwa daga makaranta sai gida.
Alhamdulillah. Kin ga ni ma dama na faɗa miki malamin yan aji ɗaya ne ni. Irin su head, mouth, hand ɗin ni nake koya yan aji ɗaya saboda karuwa ta wannan. To insha Allah zuwa jibi.
Kana haba da Allah. Sukari ne yanzu zaka an tashi a cikin kunun baka da hankali ne? Kaga sha sha sha.
Ni da kuɗi na a ce ba zan ji daɗi ba.
Ko da kuɗin ka ne, ai kuɗin ƙasa ne gaba ɗaya. Amma ka kashe kuɗin ka, kunun nan dai na tabbatar wannan ka zuwa ba karewa zai ba. Yadda yake haka yake. Ka sha kunun ka bakin ka rinka maka. Ka samu bakin ka kurkure.
Shi nake dakatar da ni sai ka ce zan zuba wani guba.
Yau kuma guba za ka sa ba? Ai za ka kashe mu ne gaba ɗaya. Yanzu wannan na nawa ne don Allah? Yanzu ka dura shi gaba ɗaya. Wannan kuɗin in ka sa wani sukarin ba karewa zai yi ba.
Wannan wani irin sa ido ne? Kunun ma da sukari sai an samun ido.
Kar ka ga mana magana. Kaji?
Na gaya ma.
Ni inda duk na ga za a ɓannata da kuɗi tsawa nake in tsawatar in hana. Ka kashe kuɗin ka mai yawa duk ya ƙare a kuɗu.
Wato sa idon ma akan sukari ana yi bacin kunu kuma da tafiya duk da abubuwan da ake mutane ko.
Bawan Allah, ku rinka kula da ƙasar nan yadda take ciki. Ku rinka kula da ƙasar nan. Me za ka yi?
Kai Adama, yi nan wallahi ko in ma illa.
In dan na gaya maka gaskiya.
Ba na so, ban santa ba, sunana ne.
Ka ɗibi
Lambar gidanmu ce, ba na son gaskiya.
Ba ka son gaskiya.
Lambar gidanmu ce.
To Allah kyauta. Amma ba su ni nan da kake gani zan tahi ne raina ba shi saboda baka san darajar kuɗi ba.
Kar ma ka tafi likita ya nemi kuɗi a jikinka wallahi.
Eh, kar ka ɗauka. Wai kai lokacin da nake ina kai da wallahi baka isa ba.
Da kenan, mu yanzu lokacin mu ne wallahi Allah. In muka fito ba wanda ya isa ya gifta Allah.
Ai shi ba za ku yi kuɗi ba. Kai dai fitinan nan mutum ne.
Ba a nuna ni so biyu.
In na nuna ka da gora ba.
Wannan ka sake da hannunka gani wan.
Na san zaki mamaki shiga gashi a matsayina na wanda nake shiga gidan nan kai tsaye, yau kuma na ci birki a waje. To ai maganan ta ƙofar gida ne, gwanda a yi ta gani gaki albashi daga ciki aji in kin shiga.